Makaman dare, inda duk kana da damuwa, to kai ta ƙuryar dare, ka yi alwala, ka yi sujada, ka fasa ma Allah kuka, ka yi masa yadda yaro yake ma uwarsa, ka fashe da kuka. Wanda suka ji ɗan tarihin da na bayar na raya ta a BBC, na faɗi ƙalubalen da na gaba da shi ne ma Allah irin wannan kuma ya fitar da ni a lokacin aikin hajji, ko lokacin da na tara kuɗin alhazai na jihar Sokoto na hadiya, alhaji 3,000, naira riyal 250 50, riyal 750,000 fa ya fi miliyan 100 na yau na yanzu. Aka zo aka yaudare ni, aka anshe su kamfanin 419. Da na gano, na je na fasa ma Allah kuka, wallahi ina cikin heman na aka dawo da kuɗin. So kenan akwai lokacin da addu'a ta fi kadari, haka Annabi Yaqub yake so ya ce akwai lokacin da zan muku addu'a, kar ku damu.
Yana daga cikin sirrin rayuwa, sirrin rayuwa shine qiyamul layli. Wannan kuma sai wadda Allah ya buɗe kirjinsa. Duka alkhairin duniya da lahira Ubangiji ya sa shi a cikin qiyamul laili, musamman ƙarshen dare, musamman ƙarshen dare. Qiyamul laili, Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum. Yana daga cikin alama da kai kanka da ka gane alaƙarka da Allah ta yi baya-baya, kaga baka iya tashi kai sallah cikin. Idan Allah na son bawa, na ɗaya daga cikin baiwar da Allah ke mishi shine sallan dare. Jama'a, sallan dare sirrurruka ne na nasarar duniya da lahira. Duk abin da za ka buƙata a gun Allah a kowane lokaci kwankwasawa za ka yi a wannan lokacin, kuma shi yake kwankwasa maka. Duk abin da za ka nema a lokacin shi yake cewa in gafara ne ka tashi in gafarta maka. Idan wata buƙata kake da shi, ka tashi in biya maka. Idan kana so ka roƙi wani abu a baka, ka tashi ka roƙa na baka. Banda wannan lokacin, dukkan sauran lokuta, dukkan sauran lokuta kai za ka yi ta fafata. Shi yasa ka duba duk inda Allah ya zo magana akan bayi nagartattu waɗanda suka rabauta duniya da lahira, za ka samu cikin al'amarinsu akwai ƙiyamun laili.
Sallar dare an ce da ita ƙiyamun laili ne saboda ana dadewa. Ribar sallar dare da kai raka'a 11 ƙanana ƙananan surori, to gwanda ka dunkule su kai raka'a biyu ko uku shi bai da wuturi. So ake a daɗe a tsaye ita sallar dare, ka daɗe sai ka ji kafa ka tana irin yamu yamu ɗin nan, ka fara mammotsa ta haka, to sannan sai ka yi rukuyi. In kai rukuyi in ma ka daɗe kamar yadda ka daɗe a tsaye, haka za ka yi rukuyi, haka sujjada ma ka daɗe. Ita sallar dare yan daɗewa ce. Haka yan buga bodi masu tashi 4:30, 5 saura kwata, kaga wannan ba labarin su. Yan ƙarfe 3 ake so, 3 saura kwata an tashi, an yi alwala, an yi asuwaki, 3 daidai an jona, a yi ta fafatawa sai 5 a tafi masallaci. Wannan ai ba magana ma ne. Gama ka yi zikirinka bayan asubahi, ka dawo in Allah ya bada dama ka gyara shimfiɗarka sosai, ai ƙwarai da gaske, ka shiga bargo hawa, ka kashe waya, ka yi ta zubawa, ba za ka tashi ba sai irin ƙarfe 9 in ba ka zuwa makaranta ko wani guri, ko 10. Kana tashi in akwai mai gyara da lafiyayyen dumamanka a gefen gado, ƙwarai da gaske.
Don babu halittar da ta riga ya tasa balle ya kwaikwaye ta. Mafhum? Don haka mafi kusancin da bawa ke kasancewa da mahalicinsa minal abdi, daga bawa, shine fi jawfil lailil akhir, wato a cikin duhun daren ƙarshe. A magana mafi inganci shine a raba dare kaman gida uku, to mafi na ƙarshen shine mafi daraja. Kaman a yanzu farkon dare yakan fara Karfe nawa? Misali mu ce 6:30. Karfe nawa alfijir ke ketowa? Na 5 da kaɗan. To yanzu idan ka ɗauki misali ka ce daga 6:30 zuwa 5:30 na asuba, awa nawa ne tsakani? Akwai 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Kana da awa 11. Awa 11 sai ka yi divide by 3, ka raba ta gida uku. In ka raba awa 11 gida uku, kana da nawa? Kaga kana da awa 3 da wani ɓangare, kamar minti 20 20. To sai ka ɗauki ɓangare biyu na farko, awa 3 da minti 20, awa 3 da minti 20, ka haɗa su, ya zama nawa? Awa 6 da minti 40. Sai ka ɗora awa 6 da minti 40 a kan ƙarfe 6:30 na yamma, zai baka nawa? Zai baka kamar 1 saura minti 10 ko? To daga wannan lokaci, ka banka ce ɗaya da ‘yan kai kai 1 har zuwa asuba, iya da daraja a dare. Idan kuma asuba ta kusa fitowa, to shi kuma yana da additional fa'ida a daren. Shi yasa Ƙur'ani ke bayyana mana a ƙarshen dare mu bashi muhimmanci, ya zama wannan jaufin layl, ƙarshen dare ɗin, yana da tsada matuƙa da gaske. Lokacin karanta Ƙur'ani, lokacin yin sallan nafila, sannan lokaci ne na istighfari zuwa ga Allah. Shine wal mustaghfirina bil ashar.